Ɗaya daga cikin mushrikan Makka ya tambayi Salman Faris cewa, ya Salman, na ga abokinku yana faɗa muku abubuwa da yawa dangane da ilimi. Shin har shiga banɗaki, yadda za ku shiga banɗaki ya ba ku labari, ya yi muku bayani dangane da yadda za ku shiga banɗaki? Salman Faris sai yake cewa wannan mushriki, ka yi gaggawar yin tambaya. Ai mu abokinmu, ɗan uwanmu, shugabanmu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu babu wani abu da ya bari wanda bai mana bayani ba a gidan duniya wanda zai tseratar da mu a duniya da lahiranmu, wanda kuma zai gyara mana rayuwarmu, kula da lafiyarmu da kowane ɓangare na rayuwa annabinmu ya mana bayani. Don haka tambayar da kake yi na annabi ya karantar da mu shiga banɗaki, ya karantar da mu. Sai Salman Faris ya ƙara masa ilimin da shi bai sani ba wancan mushriki. Salman Faris yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan za mu shiga banɗaki makewayi mu nemi ruwa mu tafi da shi. Idan ba mu samu ruwa ba mu samu dutse mai tsarki da shi. Idan ba mu samu dutse ba to mu samu, idan ba mu samu dutse ba kada mu yi tsarki da, kada mu ɗau kashin tumakai kuma kada mu ɗau ƙashi mai tsarki da shi. Kaga ya ƙara masa ilimi. Ya ce annabi ya sanar da su shiga banɗaki kuma ya sanar da su ma in za a shigan a tafi da ruwa domin a yi tsarki. In ba a samu ruwa ba a samu dutsuna guda uku a yi tsarki da su. Idan ba a samu dutse ba, annabi kuma ya ce kada a ɗau kashin tumakai a yi tsarki da shi, kamar kashin sa ko na doki ko na raƙumi, kada a yi tsarki da wannan, kuma kada a ɗau ƙashi a yi tsarki da shi. Annabi sai yake cewa sahabbai domin ƙashi da kashi abinci ne na aljanu. Shi wannan kashin dabbobin aljanu da daddare shi suke ci a matsayin abinci, ƙashi kuma idan mutane suka ci suka cinye naman jiki suka yar, annabi ya ce da daddare nama yana tsatsafowa a jikin wannan ƙashi sai aljanu su cinye shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abubuwa da yawa. Don haka sahabbai suka yi wa annabi adalci, suka ce babu wani abu da annabi bai gaya mana ba wanda zai tseratar da mu a gidan duniya da lahira. Komai annabi ya gaya mana, duk abin da zai sa mu yi rayuwa mai kyau a duniya annabi ya gaya mana, kuma duk abin da zai sa mu yi rayuwa ranar gobe alkiyama mu samu aljanna annabi ya gaya mana. Haka ya gaya mana duk wani abu da zai samu mu zama cikin zargi a tsakaninmu da mutane a rayuwar duniya, kuma gobe alkiyama wannan abin ya zama mana matsala har ta kai da mutum ya tsinci kansa a cikin azaba ko fushin Ubangiji, annabi ya karanta. Sahabbai suka yi adalci suka faɗi wannan cewa annabi ya sanar da komai, kuma haka ayar Alƙur'ani ta tabbatar cewa annabin ya sanar da komai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da wannan ayar malamai suka ce da akwai wani abu da annabi bai faɗa wa sahabbai ba, to da Allah zai faɗe shi a wannan rana. To amma Allah sai ya ce na cika muku addinin ku yau, domin duk abin da ya turo annabi ya faɗa na umarni ko na hani. Allah muna godiya da ka sanya mu cikin al'ummar wannan annabi. Allah muna godiya da ka sanya mu cikin masu bibiyar shiryar wannan annabi daidai gwargwado. Kamar yadda muka sani ‘yan uwa, wannan saƙo na musulunci yana zuwa mana lokaci zuwa lokaci a cikin sati sau biyu, Talata da Juma'a. Muna faɗar abubuwa da yawa waɗanda za su sa mu gyara rayuwarmu, mu samu aljanna a lahira, mu samu rayuwa mai daɗi a duniya. To bai kamata kuma mu manta wasu ɓangarori da su kuma wannan ɓangarorin za su ba mu matsala a gidan duniya ne kuma su ba mu matsala a gobe alƙiyama ba. Domin haka nassin Alƙur'ani ya nuna, Alƙur'ani haka ya karantar da mu. Allah sau da yawa yana fara ba mu labarin rahama da jin ƙai da tausayi da aljanna kafin a faɗa akasinsu. Allah ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Lalle kaga kenan sai an fara ba da labarin rahama sannan a ba da labarin azaba. Mu ba labarin azaba ya kamata mu bayar ba, a'a, Za mu faɗi wasu abubuwa da annabin ya karantar da mu wanda mai yin wannan abin zai iya tsintar kansa a azaba. Mai yin wannan ɗabi'un ko mai yin wannan halayen zai iya tsintar kansa a cikin ƙunci na gidan duniya da lahira. Insha Allahu a cikin episode da za su zo a nan gaba za mu yi bayanin irin waɗannan ɗaiɗaikun abubuwa domin mu ji su, mu kiyaye su, mu yi ƙoƙarin kiyaye kanmu da aikata waɗannan abubuwan domin mu samu rayuwa mai kyau a gidan duniya kuma mu samu rayuwa mai kyau a gidan lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi.